Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 42. Gunguni na yi mishi, ya ce, "Me kika ce ne?" Shiru ne, ban sake magana ba. Daure fuska ya ce, "Bar haushinki ne ki ji da yawa wallahi." Tsaki ne na ce, "To sai ka kashe ni." Ne magana ina miƙa mishi jikina. Wani irin mari ya min wanda ya sa na ɗauke numfashi na lokaci guda. Jin na ya shiru ya sa ya ce, "Ki sake cewa wani abu mana, mara kunya da kika rena mutane. Ki yar mitsitsiya da ke ɗin nan hakin iya masifa da ƙurerai, wanda idan na yi zuciya zan iya haɗiye ki ba tare da na san na ci komai a bakina ba. Wawuya ƴan matan yanzu da ke. Tunda na taho daga inda na je wallahi bana tunanin kowa sai ke. Na taho cikin farin ciki ina kirma in zo in ganki, amma kika lalata min lissafi. Maimakon ki tare ni da farin ciki sai kika tare ni da hawaye." Cikin kuka na ce, "Ba kawai dai kana jin zalunci ka zo ka kama ni kana ta duka na ba. Babu abin da ne maka tsaba ƙwarewa da zalunci. Ai dama ba so na kake ba, kullum baka da burin da ya wuce kaga kana zalunta ta." Haba amma ta, ki hani zaki faɗa bana son ki? Idan har bana son ki hakin isa ki kalli tsaba ido nake zage ni? Na baki ta yin soyayya ta maimakon kalami mai daɗi sai mummunan sakamako. Ki ce min mahaukaci kuma ƙarshe ki wulaƙanta ni ki faɗa a gaban yaran da ke ganin girma na. Duk a bana son ki ne kika ɗaga hannu kika sabga min mari na ƙyale ki? Na rantse da girman Allah da ba ke ce kika mare ni ba. Idan ba sai na bi ta kan kowa da mota na wuce ba, Allah ya tsine min albarka. To wai ta yamma mutum zai kalle ni bare har kuma ya tunanin faɗa mummuna a kaina? Ko ba kya so na, ko albarkacin darajar wannan ba zan ci ba? Yi magana yana taɓo gemun shi. Ya ci gaba da cewa ba a zagi mutumin da ya ajiye shi, amma ke san baki da lissafi. Shisheka kuka ne ina cewa kana so na kake duka na? Har so biyu ka da ke ni ka ji min ciwo a gefen fuskata, ka farfasa min jikina, wannan duka soyayya ce? Ai na faɗa miki ma so kike ki zama kamar doki, ko an hauki sai an dake ki. Har so nawa na faɗa cewa bana son kina fita, ai ke sai kin fita kin nuna min kunnen ƙashi gare ki. Ai dai yau jikinki zai baki labari. Wayyo Allah na, dama na san wallahi ba so na kake ba. Yau ma dukan nawa za ka yi? Duk duniya zuciyata da kwakwalwata ko duka ba sani ba sai an mata. Haka wayarta ma bata san wani duka ba, ita ma kanta an mata ta sani, amma duka ke amfani da ita. Ki ɗauki wayata, password ɗin ki rubuta duku, wallahi za ta ce miki a'a, amma kina rubuta an mata sai ta buɗe miki. Banda hoton komai a wayata sai doki, amma zuwanki ya sa na zama zararre. Ki duba ki gani babu hotunan kowa a wayata na mace sai naki. Duk inda kika shiga a wayata an mata za ki gani, amma wallahi yau mai ƙwace ki a nuna sai Allah. Addu'a ɗaya zaki dage ki shine Allah ya sa har in gama dukanki ina cikin hayyacina. A daidai lokacin da ya shigo kwanar da za ta sada shi da gidan shi. Tunda ya shigo santar ya ƙwace da gudu na tashin hankali kamar zai tashi sama. Motar har wani lilo take yi, ya danne hon. Gabana sai faɗuwa yake yi, ciki na sai juyawa yake, hawaye kuma bai daina zubowa ba. Ko da muka iso har an buɗe gate din. Hancin motar shi ya saka ya raba gate din biyu, ya sauke gilashin motar tare da cewa kai Amadu zo nan. Da gudu ya zo, duk ya ce kai buɗe nan baya ka ɗauki wata foot flask na nan, ka je ka samu murfinta. Matsawa ya buɗe ya ɗauka, ya ce mai gida ai ba a sayar da wari-wari. Idan za a sayar da murfin to dole da uwa ake sayarwa, ba a raba su. Ta cikin madubi Dukku ya kalle shi, ya ce ni ba abin da ya dame ni, murfi kawai nake so ka samo min irin shi. A tsorace na kalli Dukku, murmushi ya min tare da ɗaga min gira yana min kallon rainin wayo. Ya taka motar muka shiga cikin gidan da gudu. Gidan an ƙara mishi wani irin girma na tashin hankali, an mai da shi gidan 'yan gayu. An yi mishi bene haɗaɗɗe, ya gini sosai gwanin burgewa, amma ba a gama aikin ba. Ko me yasa yake sha'awar su siya maƙota ya yi gini? Malam Ahmad ya ce mai gida wallahi ba a sayar da murfi. Da sauri Dukku ya fita daga cikin motar bayan ya yi faki. Ahmadu na ganin Dukku ya fito a hayayyaki ya wuce da sauri ya bar gidan yana kallon rigima irin ta Dukku. Ya za a iya samun murfin wannan abin ne? Ko a kasuwa ba a siyar da wari-wari. To ko dai mai gida yana so ya dan sha iska ne da macen da ya zo da ita, shi yasa ya kore shi. Sai da ya kallo kalar, ya kallo gidan da Dukku ya rufe gate ɗin shi da kanshi. Cikin tsananin ɓacin rai ya dawo. Da sauri na fito daga cikin motar faɗuwar gabana ya ƙara tsananta. Yayin da Dukku ya ɗage buɗe ɗauko wata zureriyar dorina irin wacce ake dukan dukuna da ita, ya ce wuce mu je. Cikin fargaba ne gaba Dukku ya biyo bayana, ina tafiya ina waiwayen shi. Cikin hayaniya ya ce ki kalli gaban ki daina kallo na. Ya ƙarasa magana yana zazzaro min duk girman idanuwansa. Wata irin kirma na fara yi ta tsoro, na shiga cikin falon na samu wuri na rakuɓe kamar asirin mai ya tono. Shi ma wuri ya samu ya zauna a gajiye tare da cewa zo nan. Kin tafiya ne kamar ban ji shi ba. Ba ki ji ina miki magana? Ba sauwa ne na nuna mishi kankara da yarinta. Cikin hayaniya ya ce idan na sake cewa ki zo ba ki zo ba sai na tuɓe miki kayan jikin ki zan zane ki. Kamar zan iya yin wani abu na ce ai sai ka zo ka tuɓe ni, dama tuɓe ni kake so kai shi yasa ka zo da ni. Ko ni zaka nuna wa hauka? Kai kaɗai ne mahaukaci, kowa ma mahaukaci ne. Na ci gaba da zagin Dukku, ya ce dama nan nake son ki zo. Ajiye dorinar ya cire belt ya zo ci gaba da zabga min shi kamar yana dukan ƴar shi. Yana duka na yana cewa zaki sake zagi na? Cikin kuka na ci gaba da zagin shi ina Allah ya isa mugu munafiki azzalimi. Yanayin fushi ya fara zuwa, ki daina zagi na. Ya karasa magana yana rufe idon shi. Da ya rufe ido komai zai iya faruwa. Cikin kuka na matsa daga wurin, da sauri na ce ya haƙuri dan Allah ka yi haƙuri. Kafin rufe bakina ya fara zabura yana cewa sai na kashe ki.
Cikin rudewa na fara gudu zan fita waje, amma kafin in fita har Dukku ya ɗauko wata waya wuta da aka sauke ƙasa. Ya wurgo ta ta naɗo ni, ya fusgo da ƙarfi na faɗi ƙasa, ya jawo ni na dawo cikin falon. Sai na kashe ki tun da kin rena ni. Dorina ya ɗauka ya ci gaba da duka na. Zaki sake zagi na ko bana nan? Yaya dan Allah ka yi haƙuri. Zaki sake fita? Idan na ce bana son abu zaki sake yi bana nan? Wallahi na bari. Ƙarya ki sai kin sake. Kawai kashe ki zan je in wurga ki a ruwa. Malam Ahmadu kuma ganin duk ya rufe gida ya lura kamar baya cikin hayyacin shi. Sai yanzu ma ya gane Sultana ce bayan ya yi dogon nazari. Da sauri ya fito ya fara kiran Ashiru. Da farko Ashiru kamar ba zai ɗauka ba, dan ya san dama Ahmadu zai ce masa mai gida yana dukan Sultana ne. Shi kuma yana so Sultana ta ji yadda duka yake. Yarinyar ba ta da mutunci kwata-kwata, ga raini ga rashin kunya. Yau ko za ta ci ubanta tunda ta rena mai gida. Hawaye ta tsinke bai ɗauka ba, Ahmadu ya sake kira. Sai da ta kusa tsinkewa Ashiru ya ɗauka ya ce ya aka yi ne? Ahmadu ya ce mai gida ya rufe gida kuma ya aike ni wani nemo mishi murfin kula. Kuma kamar yana yanayin fushi ya zo da Sultana. Ashiru ya san komai, don haka ya ce to ka sani ko soyayya suke yi? Ahmadu ya ce duk da yanayin fushi da farin ciki irin su ɗaya ne a wurin shi. Ba na tunanin soyayya suke, dan Allah ku zo. Ashiru ya ce ai kai ma namiji ne, ka shiga ka bashi haƙuri mana. Dan ya ce min yau sai ya saba mata kamanni. Ai tare na mutane, ba ta ci kaniyarta, yana faɗin haka ya tsinke kira. Bayan Ashiru ya aje waya ya ce, kai gaskiya fa za a iya samun matsala. Kun san mai gida matsalar shi da yake duka yana buga mutum da wani abu. Ita ba namiji bace ba, duk da bana tunanin zai bata wahala sosai. Kai ku tashi mu tafi, kada rayuwar yarinyar nan ta samu matsala dai. Gaba ɗayansu suka fito suka taho gwarba cikin motocinsu. Zuwa wannan lokacin ne kuma duk mutum da ya ɗaga kafa zai taka min wuya kamar kare in mutu, kamar yadda ya ce. Na riƙe kafa shi na kalli idan shi cikin kuka na ce, kar ka kashe ni ina son ka dan Allah. Murmushi ya tare takan da kafa shi a hankali ya ce ƙarya kike. Da gaske nake ina son ka wallahi. Dukawa ya ɗigon da ƙasa ya rungume ni, ya ce da gaske kina so na amma ta? Cikin kuka na ƙara rungume Dukku, kaina kamar zai ɓare saboda buga min da yi da bango. Yayi wasan kura da ni ya bani wahala sosai, duk jikina ciwo yake kamar jirgin ƙasa ya bi ta kaina ya wuce. Kwantawa ne jikin shi sosai ina kukan wahala. A daidai wannan lokacin aka fara dukan gidan, ni kuma daga nan ban sake sanin abin da ake ciki ba. Cire Sultana ya fara daga jikin shi amma ya kasa. Amma ta tsaya in ji in ga waye. Ina Sultana ta tafi bata jin Dukku. Da kire ciro wayar daga cikin aljihun saboda cakuma da Sultana ta yi mishi. Ashir ya gani yana kiran shi, bai ɗauki wayar bai ce, amma ta sakannin buɗe gida. Tuni Sultana ta daina motsi. Da kyar Dukku ya bambare ta daga jikin shi ya kwantar da ita a ƙasa. Har yanzu hawaye bai daina fita daga idanunta ba, amma gaba ɗaya ta tsaya. Fita daga cikin falon ya zo ya buɗe gidan. Ashir ya gani tsaye, ya ce ya aka yi ne? Ashir ya ce na ji shiru ne na ce bara in zo in ga lafiya. Lafiya lau Dukku ya bashi amsa. Ashir ya ce mai gida to ina Sultana take? Ta yi bacci. Ashir ya ce bacci. Ya bashi amsa da kanshi. Dan gyarawa Ashir ya ce to amma ai kai haƙuri ko? Na dake ta amma kaɗan, yayi magana yana yatsa na fuska. Ashir ya ce mai gida kuma duk da ka dake ta sai ta yi bacci? Murmushi Dukku ya tare da cewa ko ina cikin yanayin fushi na san abin da nake yi. Na so na bata gwala-gwala amma sai ta yi sauri ta ce tana so na. Wannan kalmar ta cece ta daga azabata. Ku je kawai zan zo idan na mai da ita gida. Ashir ya ce bara dai mu jira ka daga ciki. Ba tare da Dukku ya yi magana ba ya dawo cike ba musu gidan a buɗe. Ɗaukar Sultana ya fito rungume da ita a jikin shi ya kai ta mota. Idan mutum ya suma a wurin faɗa ko duka ba a fesa mishi ruwa. Idan mutum ya suma a ruwa ba a zuba mishi ruwa, sai dai a buɗe bakin shi a busa mishi numfashi. Idan kuma ya sha ruwa sosai sai ake danna ƙirjin shi a hankali. Idan kuma mutum ya suma a faɗa ko ana dukan shi, firfita ake mishi. Idan mutum ya suma haka nan babu gaira babu dalili, shine ake yayyafa mishi ruwa. A mota Dukku ya sa ruwa a bakin sa ya fesa wa Sultana, tunda ita dai ba a lokacin da yake dukanta ta suma ba, tana kwance a jikin shi ta ɗauki. A jiya zuciya ta sauke a wahalce, rufe mota ya zagaya ya shiga ya rufe, ba tare da ya yi magana bai tada motar muka fita daga gidan. A waje ya ga Amadu a tsaye da kular da ya bashi ya siyo mata murfinta. Yana ganin fitowar Dukku ya saurin cewa mai gida ba a samu ba. Ba tare da Dukku ya kalli shi bai ce mai da ita inda ka ɗauko ta. Bude bayan mota ya ajiye ya rufe, muka yi gaba su Ashir su karfo mana baya. Har muka isa gida babu wanda ya yi wa wani magana. Fita ne daga cikin mota da kyar ban yi magana ba. Har zan wuce ce amma ta zo. Dawowa ne ban yi magana ba na tsaya. Baki gode ba? Ne shiru. Shigo. Komawa ne cikin motar a wahalce na zauna. Rashin godiya ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Da na kawo ki gida ai sai ki ce min kin gode. Wai ke baki iya irin ɗan makircin nan na mata ba? Gaskiya aikin yawa zai min. In koya miki hankali kuma in koya miki zamantakewa na rayuwa. Ya zama dole ki koyi kisan zama da ni. Dan ni ba zan yi haƙuri da ke ba, ke zama miki dole ki yi haƙuri da ni. Tunda ni ne saman ki, fita ki bani wuri. Ƙoƙarin fita na fara yi. Yace kuma tafiyar zaki da gaske? Komawa ne na zauna. Kwantar da murya yayi sosai ya ce, kin yafe min? Da kaina na bashi amsa, eh, zaki aure na aiko? Shiru ne ina nazari. Ya ci gaba da cewa insha Allah ƙarshen watan nan za mu yi aure. Kuma idan mun yi aure ba zan miki ko kallon banza ba, sai dai ki amshi hukuncin a gado. Wannan dukan insha Allah shine na ƙarshe, ba zan sake ba. Abin da ya sa mana da keke na yi rantsuwa so adadin da ba zan iya gane ko so nawa na rantse ba. Ina son ki har abadan duniya ba zan taɓa goge ki a cikin zuciyata ba. Kuma aiki ma kina so na ko? Yanzu ma da kaina na bashi amsa eh. Na gode, zan zo da safe insha Allah, ki je. Fita ne ina masa godiya kamar yadda ya ce na wuce. Cike da tausayi Dukku ya bi Sultana da kallo, a bayyane ya ce duk wannan da'ar wallahi ta banza ce, ba za ta ba abin da take ba.
Motar shi ya ja fita daga cikin gidan yana mai ƙara jin soyayya amma ta a zuciyar shi. Tsaye ne a gaban madubi bayan na fito daga wanka, ina kallon yadda Dukku ya farfasa min jiki, sahun bulala babu inda bai fito ba. A fuskata kuma har yanzu akwai sahun marin da ya min. Murmushin ƙarfin hali ne tare da cewa sai dai ka kashe ni wallahi ba zan daina fita ba. Idan har baka gaji ba ni ma ba zan gaji ba. Washe gari da wani irin masifar zazzaɓi na tashi ko sallar asuba kasawa ne. Ina kwance a gado na rasa abin da yake min daɗi har 11:15 na safe. Ga gidan namu yau cike yake da baki. ‘Ya'ya da jikoki sai hayaniya suke yi, dan uwan inda zai dawo daga tafiya, shi yasa suka taho tare da shi. Dan abin da na fahimta shine gaba ɗaya ragamar su, bana tunanin akwai wani mai kuɗi idan ba shi ba. Murmushin ƙarfin hali na yi yayin da na ji muryar wata mata akan ita babu yadda za a cuci rayuwarta a gauraya mata zuri'a da jinin Aliyu. Sunan inda ta faɗa tana ci gaba da cewa har suka yi auren suka gama ni ban taɓa zuwa ko unguwar da suka zauna ba. Bari ne tunanin taka ƙofar gidan shi. Dan iska mashayin banza mashayin wofi, duk ma wanda ya san kanshi ta ya za a yi bari a gauraya mishi zuri'a da gurɓataccen ahali. Maganar kaka na ji cikin rawar murya tana cewa ai hannunka baya riɓewa ka cire shi kayar. Ko kina tunanin asalin ɗanki ya fi ita Maryam ne? Cikin bala'i ta ce ni dai babu wanda zai haɗa min aure da wannan yarinyar wallahi. Yarinya yar iska jahilar banza jahilar wofi. Sai cin mutunci take yi wa babana, abin ya min ciwo amma ban da yanda zan yi. Ci gaba suka yi da cika babana suna gulman shi. Suka tado da tarihin auren inna. Ai saboda baƙar kafiyarta ta je ta aure shi, ta zaɓi namiji ta bar iyayenta. Gashi yanzu ta je ta haifo ɗiya ɗaya tallan tal, ta rasa uban da zai aure ta. Ai ta san azira amma auren zumunci kowa yake yi. Jakar banza ta je ta rasa namijin da za ta aura sai ɗan caca. Shi ma ɗayan mara zuciyar da ke sakare ne aka sako ta har ya dawo ya aure ta. Wato mijin da inna take aure yanzu ko? Kaka ta ce to ina za a kai rabon Maryam? Cikin ɗaga murya ta ce rabon wahala. Hajiya ku Hausa wani abu ne da ku. Wai sai ku zo ku yi abu idan an samu damuwa sai ku riƙa danganta shi da rabo ne. Sai ka ji mutum na cewa rabo ko na abinci ne sai ka je ka ci ka dawo. Babu wani maganar rabo, tsaba kafiya ce. Saboda haka ai ita ma ɗiyarta tana da ahalin babanta. Ta je can su yi auren zumuncin su haihu masu baƙin hali ƴan caca karuwan banza. Ikon Allah, wai waye ma ya ce masa auren ƴaƴan nasa zan yi? Aikin banza an ba mu kawo kyautar ido, ya ce ban so wari yake, dan ya san ba zai samu ba ne. Ni ma bana son ƴaƴan naku, ku je can ku ji da su. Na yi magana a daidai lokacin da na sako daga saman gadon. Ina tunanin wato ita ina auren babana ta yi ƴan uwanta ba sa so. Toilet na shiga da kyar ina cewa mu ne karuwan banza karuwan wofi. Ku fiddo min shi, Dadi ne yake magana a fito mishi da Bello. Bayan an fito da shi Dadi ya ce ina Sultana. Bello ya ce ban san inda take ba. Dadi ya ce wai kun ji har yanzu bai san inda take ba. To ku sake markaɗa shi mu je. Sai da Bello ya sha juyin alalar gero, aka ce ka gano ko tana ina? A wahalce ya ce tana tare da Dukku. Dadi ya ce wane Dukku? Cikin nishi ya ce Dukku DK. Dadi ya ce kai kana da hankali kuwa? Idan har ka bari DK ya jima kana danganta shi da wannan yarinyar to sai ya yanke maka harshe wallahi. Ko kana tunanin DK zai saurare ta ne? Bello ya ce wallahi yana tare da ita, kuma tana zaune a gidan shi na Goruba Road. Dukawa Dadi ya kusa da Bello ya ce, ya aka yi kasan yana tare da ita bayan shi kowa ya san baya harkan mata. Bincike na ya nuna min tana zaune a gidan shi bayan dogon lokacin da na ɗauka ina neman ta. Duk inda na je bata nan, na sa an kira ta a wayoyi da dama daga mutane daban-daban, amma duk wanda ya kira ta sai ta bambanta inda take. Da na gane nan wayan nata yayi yawa, sai na dukufa wurin ganin na samo ta ko ta halin yaya. Na yi bincike a wurin ƙanin mahaifinta, bayan na yi masa ƙarya cewa zan haɗa kan 'ya'yan Binna ne wuri ɗaya. Shi ne ya ce min bai san inda suke gaba ɗayansu ba. Sultan dai tana nan, amma wasu ke neman ta sai ta bar wurin shi. Bayan kwana 2 na sake komawa na tambaye shi, ko masu neman nata sun sake dawowa. Sai ya ce min kullum sai sun zo, yau ma sun zo. Ban daɗe da zama ba muna fira da ƙarami sai ga sun sake dawowa. Direban DK ne a da, amma a halin yanzu sun rabu kuma ban san abin da ya raba su ba. Bayan sun gama bincike binciken su, na je muka gaisa da Al'amin. Na ce masa lafiya kake neman Sultana? Kai tsaye ya ce mata duk ce ta sa a ɗauko ta, kuma a halin yanzu sun gano tana zuwa Erudite. Idan ta tashi tana zuwa Islamiyya, daga nan sai a neme ta a rasa. Tunda na ci tana zuwa Erudite na ɗana wurin tarko. Tun safe nake zuwa ina zama a wurin bana ganin ta. Washe gari da na koma sai na ga DK ya kawo ta da kanshi a mota. Da ya sauke ta tafi sai na bi bayan shi na ga ya koma Goruba Road. Mai gadin gidan shi ya tabbatar min da Sultana tana zama a gidan. Tashin hankali shine abin da Dadi ya faɗa. Wallahi ba za ta taɓa ba a bayyane, dole sai dai wurin boka za mu koma. Shine kaɗai ya isa ya kashe mana ita. Domin barin yarinyar nan a raye barazana ce ga dukiyata. Domin ita kaɗai ta san sirrin komai. Idan har yarinyar nan bata mutu ba, tabbas miliyan 45 na kuɗin gado za su fito, kuma daga cikin dukiyata za su fito. Manyan gonakai da ke Funtuwa da wanda suke cikin gari, gidajen zama da duk sauran kadarori, kai haka ba ma zai yiwu ba. Da kanshi ya ɗauko kayan Bello ya ce saka ka tashi mu tafi, idan har ba haka ba da ni da kai ƙaryar mu ta ƙare. Zuciyar Bello cike da ƙudurruka akan Dadi domin dukan da ya sa aka yi mishi. Ya saka kayan shi suka fita daga cikin station ɗin suka nufi wurin boka. Bayan na yi wanka na yi sallah, na kira inda muka gaisa, na ce inda yaushe za ki dawo? Ta ce min sai bayan wata 2. Tambayar ta ne cewa ina so na sanya aka yi kika auri babana. Basar da magana ta yi cewa duk ma ya kira ni ɗazu da safe. Kashe wayan ne na ƙyale ta, ni bata bani amsar tambaya ta ba amma tana so ta yi min maganar ta da ta shafe ta. Ina tsinke kiran inda na kira wayar Dukku. Yana zaune a falon mahaifiyar shi tana ta zage shi ɗaya ɗaya akan wai baya yi wa Jidda adalci baya cin abincinta. Yace zai riƙa ci. Kuma ta yi maganar Mardiya, ya ce ta je ta riƙa kwana. Wato ana dai sasanci tana ta farfaɗo matsaloli kuma akan Dukku.
Duk dai sai haƙuri yake ba momi, ya kagare tashi je wurin ammata, gashi har ta fara kiran shi. Hankalin shi yana kan wayar shi, ya ji Jidda tana faɗa wa momi wai ta yi wa dukkan magana baya barin ta ta yi baccin dare. Ita yana shiga haƙƙinta da yawa. Maganganu dai babu daɗin ji. Kunya ma ta hana duk ya iya ɗago kai, gaba ɗaya wutar shi ta ɗauke, zufa ya ji tana tsiraro mishi har cikin jikin shi. Lalle yau ya saki da lamarin Jidda. Miƙewa ya zai fita, ita ma momi kamar sauka a da haka ta ci maganar. Cikin karyewar murya ta ce duka jira ta ku tafi. Momi ba gida zan je ba, yana faɗin haka ya fice daga falon. A kunyace shiga mota kamar wani yana kallon shi, a zuciyar shi yake cewa tashin hankali. Amma kulli ya ci amanar koko. Yanzu idan da Jidda ta same ni da wannan matsala ai za mu iya yin maslaha, ba sai ta tona min asiri ba. Da kire ya ɗauki wayar Sultana, cikin damuwa ya ce an mata, da Allah ki haƙuri ga nan zuwa wurin ki yanzu in Allah ya yarda. Kar ka zo gidanmu. Me yasa? Sun yi baki sosai kuma bana jin daɗi. Me yasa me ki? Ina yin rashin lafiya. Sannu, bara yanzu in duba ki. A'a, ni dai kar ka zo. Wani abu ya faru? Babu. Gidan ne bana so ka zo. Ni kuma ina son ganki, bari in zo in ɗauke ki mu tafi gobe ba. Na ce to. Rike wayar shi a hannu yana tuƙi, a ran shi addu'a yake Allah sa amma ta dai bata da wannan jakancin. Duk yana fita Jidda ta ce, ai gaskiya momi kin bashi ya tafi baki mishi magana ba. Basarwa momi tai kamar bata ji ba. Ta ce yanzu dai tunda na yi mishi faɗa sai ki tattara Al'amin ya mai da ke. A hankali na fito daga cikin na shigo falo kuma har yanzu ba su daina zagin babana ba. Shi kuma wanda suka zo su tara har yanzu bai iso ba. Cikin sakin fuska na gaishe su babu wanda ya amsa. Inda kaka take zaune na kalla tare da cewa zan je in dawo. Allah ya tsare hanya ta min na fito dan duka ya min waya ya zo. A ƙofar gida na same shi tunda na fito yake kallo na cikin yanayin damuwa har na shiga motar. Zuciyoyin kowa ɗauke da damuwa, ni ina tunanin da zan yi faɗa wa duka abin da aka yi min akan zagin babana da aibata shi da aka yi. Shi kuma yana jinjina yadda zai faɗa min tashi damuwar. Sai da muka tafi ya ce an mata babu gaisuwa? Yayi magana yana miƙo min hannun shi. Kamar jira nake yi magana na fashe da kuka. Murmushin ƙarfin hali ya ce wa Allah ya baki haƙuri. Dan shi a tunanin shi maganar da ya ce ta sa ni kuka. Ni kuma abin duniya ne ya dame ni. Har muka je gobe kuka nake yi kuma duk bai sake bani haƙuri ba. Sai da ne kuka na gaji na yi shiru. Dan dama da ya fakin ba mu fita daga motar ba. Sai da na gama kukan ya ce an mata me ki damin ki? Da kyar na ce masa damuwa. Ji nake dama in mutu kawai in huta. A jiya zuciya sauke tare da cewa ki yi haƙuri, dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ina tare da ke kuma in Allah ya da damuwa ta ƙare. Kuma ki yi haƙuri dan idan ina damuwa ko kina yin taki zan faɗa miki tawa, ki koyi riƙe damuwa biyu a cikin zuciya ɗaya. Kuma ki koyi faranta min ko da kina cikin damuwarki. Ki yi ƙoƙari ni ki bani farin ciki. Yau idan zan faɗa miki abin da yake damuna ke kanki sai kin taya ni jin babu daɗi. Juyowa yayi sosai yana kallo na, ya ce an mata dan girman Allah ki daina tsokana ta muna ɓatawa. Ina da larura katuwa, ki tausaya min ki riƙa kwantar min da hankalina. Ki kiyaye ɓata min rai dan Allah. Ki koyi riƙe damuwata, kuma ki koyi yaye min duk wani baƙin ciki idan kika gani a yanayi mara daɗi. Ni a rayuwata gaskiya ina son mace 'yar gayu wayayya mai aji, wadda ta iya tarairayan miji. Mace mai sirrinta sirrinta ta ɓoye min nawa sirrin. Macen da za ta amshi buƙatata kuma ta yi haƙuri ta biya min ita cikin soyayya da kulawa ba tare da ta gajiya da ni ba. Ina son mace ma'abociyar ƙamshi da tsafta don ni gaskiya ban haɗa mace da komai ba. Ki zama mai kula da tsaftar jikinki domin kowane lokaci zan iya buƙatar ki. Kuma ina so duk lokacin da na zo ya zama na same ki a shirye. Dan natsuwa ba ta samuwa babu tsafta ba ƙamshi. Har yanzu ke yarinya ce kuma kina magana irin ta yara. Magana ki tana min daɗi a haka amma yanayin kallon da yake min baya ɗaukar hankalina. Kallon da kike ma kowa ba da irin kallon da nake so ki riƙa kallo na ba. Dole sai kin zama jajirtacciya, ki zama gogaggiya wurin iya sarrafawa da kuma ɗauke hankalina ga tunanin kowa sai ke. Kwantar da kujerar mota ya kwanta, sai tun zuciyar shi ya taɓa ya ce, kin gani ba mahaukaci ba ne ba, amma ke kina gani ina yin ɗabi'u irin na mahaukata. Murmushi ya ce, ina da larurar aljanu, ba sa jikina amma suna tare da ni. Suna shafar jikina a yayin da na shiga yanayin fushi. Shi yasa idan raina ya ɓaci nake yin abu kamar mahaukaci yadda kika faɗa. Amma ana ta addu'a kuma ni ma ina yi, ke ma ki taya ni kin ji an mata. Na ce to. Ba tare da ya kalli ni ba ya ce bara in yi waya a kawo mana abinci ki ciki sha magani sai in mai da ke gida. Wata irin ashariya boka ya babbaka tare da yin wani irin mazurai yana kallon su Bello. Daga Bello Haddadi duk tsoro ya kama su. Kowa a kagare yake ji abin da boka zai faɗa. Bayan sun kora masa bayani cewa su dai duk yadda za a kashe min Sultana har yanzu ba su sami yarinyar ba, kuma a halin yanzu babu wanda ya san inda take. Dariya boka yi sosai sannan ya ce, na ce ba zan iya kashe ta ba. Dadi ya ce me yasa? Boka ya ce aljanun da nake aiki da su ba sa son mutum mai cika kamsa salawati. Dole sai yarinyar nan ta daina saloli 5 a rana kaɗai za su iya kashe ta. Ba kuma za su iya kashe ta tana cikin jinin al'ada ba. Dole dole sai ta daina sallah sannan kaɗai za su iya kashe ta. Dadi ya ce zan baka miliyan 1. Girgiza kai boka ya ce ba za ta amsa ba kuma ba za ta ciwu ba. Ku je kawai ku san yadda za ku yi ku dakatar da ita daga sallolin da na faɗa. Idan ta daina ni kuma zan sa a je a tsige mata wuya. Cikin hayaniya ya da magana da cewa ku tashi ku bani wuri. Daga Dadi har Bello da sauri sauri suka fito daga wurin boka. Bayan sun fito ne Dadi ya kalli Bello ya ce, duk yadda za a yi ka samo mana yarinyar nan mu kashe ta da kanmu. Idan har ka samo ta zan baka zunzurutun kuɗi har naira miliyan 20. Murmushi Bello ya kalli Dadi, a ran shi ya ce haba, ai kafin Sultana ta mutu kai ne mutum na farko da zan fara kashewa. Yadda ka wulaƙanta na ofishin 'yan sanda kana tunanin ka wulaƙanta banza? Amma a fili sai ya ce zan iya alaji, amma ba zan yi aikin bashi ba. Dadi ya ce dama ka taɓa min aiki a bashi ne?
Bello ya ce, har yanzu ina binka cikin kuɗin shiga rayuwar Binna da na yi tun muna matasa. Ina binka kuɗin asirin da na yi masa ya shiga caca da harkar mata. Sannan kuma har yanzu kuɗin lalata rayuwar Sultana sisi baka bani ba. Dadi ya ce, to wannan zan baka dai. Bello ya ce, to idan ka haɗo kan kuɗaɗen sai ka kawo min. Ni kuma ranar zan shafe lissafin sunanta a cikin jerin sunayen masu numfashi a duniya. Dadi ya ce, kar ka damu, zuwa ƙarshen satin nan zan baka. Haka dai suka shiga mota suna tattaunawa. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a gobe inda zan kamo kashi na 43. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida. A yanzu za ku iya samun manhajar tsakar gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta tsakar gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin tsakar gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.